Bismillahir Rahmanir Rahim. A sanadin sanki, kashi na 42. Ya ƙarasa magana yana kallon Suhaima, kawai da kanta ta daga kallon shi, sai dai zuciyarta ta fara rauni, tausayin mahaifin nata ya fara shiga cikin zuciyarta, amma tana tsoron kallon shi balle ta yi mishi magana. Haba Aliyu, kada ka zama mutum mara yafiya. Na san ka da zuciya mai kyau, ka yi haƙuri ka yafe mishi. Mahaifinka ne, baka da kamar shi duk duniya nan. Allah yana son masu yafiya idan an zalunce su. Ka yi duba ma da halin da yake ciki, wannan kaɗai ya ishe shi. Nan Baba Adam da Baba Lantana suka dinga yi musu nasiha tare da nuna musu muhimmancin mahaifi a gare su. Ko da wannan laifi ya aikata a wajenka, ana nan a matsayin mahaifi, ba a taɓa canza shi, ƙaddara ce da son zuciya suka rinjaye shi ya aikata hakan. Nan Sabir ya fara lallaɓa su akan su yi haƙuri su yafe mishi. Haka Anty Aliya ma ta sanya baki akan maganar, da ƙyar da su goshi Aliyu da Suhaima suka yafe wa mahaifinsu saboda ganin girman mutanen da suke sanya baki cikin maganar. Yana kuka yana gode musu tare da sanya musu albarka. Ya Aliyu da ya tashi ya kawai ya shiga ɗaki, baya tunanin ko makaranta zai iya zuwa. Yau wani abu ne yake turnuƙar cikin zuciyar shi. Kwanciya yayi ya ƙi fitowa, sai da ya ji muryar Baba Adamu yana kiran shi sannan ya fito, idanuwan shi jawur, su ma waje suka samu suka zauna. Cikin kuka Umar ya fara ba su taƙaitaccen labarin shi bayan barin shi gidan. Tun da na ɗauki jakata na tafi ban tsaya ko ina ba sai cikin Kaduna. A nan na tsaya cikin kasuwa ina buge-buge na na neman aiki, ni na dako da duk wani aikin ƙarfi don kawai na samu kuɗi na tara na ji daɗin rayuwata. Amma sai na ga ko na yi aikin kuɗin ba sa min albarka, sai dai uban wahala da nake sha. Da haka dai na samu da ƙyar na samu ɗan rumfa ina sayar da kayan miya. Ba laifi ina ɗan ciniki. A kusa da inda rumfar take ne akwai wata mai sayar da abinci, sunanta Ladidi. Mai abincin 'yar duniya ce sosai, a wajenta nake siyar abinci kullum. Muna gaisawa mutunci da ita, gashi wani lokacin kyauta za ta zuba min abinci ta aiko min shi har rumfata. Da haka muka ɗauki tsayin lokaci, ashe sona take yi. Sai daga baya take sanar min. Da fari na ƙi yarda ganin yadda idanuwanta suka buɗe sosai, amma daga ƙarshe ta shawo kaina na amince da ita. Nan muka shirya yin aure, na ce mata ban da iyaye, ni maraya ne, sai kawai na samu limamin unguwa ya zama wakilina ya ɗaura mana aure. Daman a gidanta za mu zauna tunda tana da gida. Farkon zaman namu mun yi shi cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, amma da muka fara ɗaukar shekaru komai ya canza. Ta fara yi min rashin mutunci kala-kala, na yau daban na gobe daban. Gashi yanzu kasuwa ta ja baya, ɗan kayan miyan da nake siyarwa jarin ya karye, mun cinye shi a abinci. Daga nan fa wulaƙanci take min kala-kala har ta kai zaman gidan ya gagare ni. Saboda masifarta duk wani haƙƙi nawa na kanta ba ta sauke min, na zama kamar matar ita mijin. Tun ita take ciyar da ni, amma da sharaɗin sai na mata aikace-aikacen gida. Kallon shi ya Aliyu ya yi, ya tuna lokacin da ummansu idan bata gama abinci ba da wuri, zagi kala-kala zai mata har da duka, kuma ya dinga bol da ita abin da ya ci karo da shi a gidan, yana kiranta ƙazama, abubuwa dai kala-kala, babu irin wanda bai yi wa ummansu ba. Balle lallai Allah yana nuna mishi ishara akan zaluntar su da yayi.
Ya ci gaba da cewa, haka nake yi mata aiki don kawai ta ban abinci. Gashi tana tara maza gidan, musamman 'yan daudu. Ashe Ladidi 'yar bariki ce ta ƙarshe. Daga baya nake jin labari har shaye-shaye take a gabana, babu abin da na isa na yi. Ƙarshe sai ta ware min ɗaki a zaure, a ciki nake kwana. Azaba da wahala na sha shi kala-kala. Na yi baƙi na rame sosai, na yi nadama sosai, gashi kullum cikin mafarkin Fatima nake da yarana. Ita kuwa Ladidi ba ta haihuwa kwata-kwata. Gashi na rasa me ya sanya na zauna nake bauta mata. Duk zafin zuciyata kuwa gaba ɗaya na yi sanyi kamar ba ni ba. Ni kaina na san Ladidi ba haka ta bar ni ba, don tana bin malamai. Da haka muka kwashe shekara da ita ina cikin wannan wahalar. Nan na fara rashin lafiya sosai, da ƙyar nake iya tashi, amma ko kuɗin da zan siya magani ban da shi. Daga ƙarshe sai Ladidi ta kamu da cutar HIV. Ban san tana da ita ba. Sai kawai wani kuka ne ya kubce mishi na tsananin baƙin ciki da takaici, yayin da gaban Aliyu da Suhaima ya mummunan faɗuwa.
Kai Ladidi ta shafa wa mahaifinsa ciwon. Kallon suke yi a tsorace don jin mai zai ce, haka su Baba Adamu da Baba Lantana. Aliya da Sabi suna tsorata suna addu'a Allah ya sa bata sanya mishi ba. Cikin kuka ya ci gaba da cewa, sai kawai ta yanke shawarar ba za ta mutu ita kaɗai ba sai ta goga min ciwon nata. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, wata rana kwatsam na ga tana faman gyara gidan, ta shirya lafiyayyen abinci ta kawo min, amma ban iya ci ba saboda lokacin jikina babu sauƙi. Na tashi zan shiga banɗaki ne na ji tana magana da wata ƙawarta a waya. Ashe abincin da ta kawo min duk sai da ta zuba musu jinin jikinta saboda yanzu ban da ƙarfin da zan sauke mata buƙatanta, sai ta ɓullo ta wannan hanyar. Ban ƙarasa jin zancen ba na zube a ƙasa a sume dan na yi matuƙar kaɗuwa da jin wannan maganar tata. Wata ajiyar zuciya da Suhaima tare da sauran mutanen wajen suka saki jin bata yi nasara a kan shi ba. Lallai Ladidi ta cika macuciya kuma muguwa. Share fuskar shi hawaye ya yi kafin ya ƙarasa cewa, daga nan na farka na yi wani irin na ganni a gadon asibiti, sai dai na haɗu da lalurar shanyewar ɓarin jiki wato paralyze. Na yi kuka, na yi nadama, kullum lokacin cikin addu'a nake yi akan Allah kada ya ɗauki rayuwata sai na zo na nemi yafiyar ku. Kullum da ku nake bacci nake tashi. Ina tsananin son na ga na dawo wajen ku. Na ji ma ina jin ƙarfi na sama da na ɓarin jikina ya fara motsi da taimakon wannan liman ɗin da ya ɗaura ma aure da Ladidi da yake shi ma likita ne. Bayan na ɗan fara magana ne na saki Ladidi saki uku, wanda ita ma lokacin ciwon ya ci ƙarfinta har ta kwanta. Daga nan liman ya taimaka min da kuɗin mota na taho gida na nemi afuwanku don na san haƙƙinku ne yake bibiya ta. Da ƙyar na iya kawo kaina garin nan. Wannan shine taƙaitaccen labarina tun bayan bari na gida. Ina sake neman afuwarku ‘'ya'yana. Suhaima kuka take sosai na jin irin azabar da mahaifinsa ya sha a hannun wannan muguwar matar nan. Cikin raɗa Sabi ya ce, "Baby, ba kuka zaki ba, gode wa Allah zaki da ya tseratar da Baba daga hannunta." Nan Aliyu ya daɗa saukowa daga fushin da yake yi da mahaifin shi jin azabar da ya sha. Sosai Baba Adamu ya daɗa yi musu nasiha kafin kuma ya nuna wa Baba surukin shi wato Sabir da kuma surukar shi Aliya. Sosai Baba ya ji daɗi da ganin yadda yaran shi suka dace da samun abokan rayuwa na gari. Bakin shi ya ƙi rufuwa saboda jin daɗin yadda su Baba Adamu da Baba Lantana suka riƙe mishi yaran shi. Godiya sosai musu da addu'a sun sha shi a wajen shi. Daga ƙarshe Baba Adamu ya ce, "Idan Allah ya kai mu gobe, Aliyu ya kamata ka kai shi asibitin birni ya daɗa ganin likita, sannan kuma tunda babu ɗaki a nan wanda zai kwana, sai ya koma gidanmu tunda muna da ɗakuna, ya zauna a ciki kafin ya warware a san abin yi." Kowa ya aminta da abin da Baba Adamu ya ce. Aliyu da Suhaima sun rasa wace irin godiya za su yi wa bayan Allah nan. Tun suna yara suke ɗawainiya da su, gashi har girman su ba su ƙyale su ba. Daga haka Baba Adamu ya tashi suka tafi don mahaifinsu Suhaima ya je ya kwanta ya huta. Bayan sun tafi ne Jidda take kiran ya Aliyu a waya, ba za ta samu damar zuwa yau ba sai gobe. Sun ɗan taɓa hira da Suhaima duk da ba a cikin natsuwa take ba. Kiran sallar azahar ne ya tashe su, daga nan kowa ya fara ƙoƙarin haramar yin sallah. Bayan sallar isha'i ne hadari ya haɗu a garin sosai. Dole ta sanya Suhaima ɗaukan abincinsu ta koma ɗaki saboda yau babu zaman waje. Ruwa daf yake da saukowa. A gurguje ta dafa ruwan wankan su ta ɗora wani a flask, ragowar kuma ta zuba a bokiti mai marfi ta wuce ɗaki. Cikin toilet ta kai ta ajiye, sannan ta koma ɗakin Anty Aliya wanda take zaune tana sanya wa Amir kayan sanyi saboda yadda garin iska yake kaɗawa. Zama Suhaima ta yi tana jan kumatun Amir ɗin tana yi mata dariya, yana mata dariya. Hira suke yi inda Anty Aliya take taya Suhaima murnar dawowa mahaifinsu. Bayan ta gama sanya mishi kayan, Suhaima ta ɗauke shi tana mishi wasa. Anty Aliya ta miƙe ta shiga cikin bedroom ɗinta. Ba daɗe ba ta fito hannunta riƙe da wata roba da abu a ciki, sai wani cup kuma a hannunta. Zama ta kusa da Suhaima tana cewa, "Kin ga tun safe na haɗa zan baki amma Dawowar Baba ya sa na mance, kin san dama ba ki ƙarasa sha ba ko? Ta faɗa tana kallon Suhaima wadda ta ɓata fuska kake son yin shagwaɓa ta ce, "Kai anti, wallahi ni na gaji da shan irin waɗannan abubuwan fa." ‘Yar dariya Anty Aliya ta yi ta ce, "Yarinya, yanzu kika fara sha kuwa, wani abin ma sai kin haihu, kuma ba abu ne abun zai cutar da ke ba." Tana gama faɗin haka ta bata cup ɗin ta shanye, sannan ta tsiyaya mata na robar ta shanye. Daman ragowar cup biyu ne, da ƙyar ta ƙarasa shan kamar za ta yi kuka. Ita dai Anty Aliya dariya ta yi cikin zuciyarta tana cewa, "Da kanki za ki dawo neman shi, yarinya." Ganin an fara yayyafi ne ya sa Anty Aliya faɗa mata ta tafi ɗakinta. Haka ta tashi tare da yi mata sai da safe ta wuce ɗakinta. Tana shiga ɗakin aka saki wata tsawa, bata san lokacin da ta faɗa kan bed ba, ta ƙudundune jikinta tana ɓari saboda tsoro. "Wash Allah baby na, kin karya ni," ta ji an faɗa a kusa da ita da wata irin murya da ta sanya Suhaima ƙara rikicewa, ga ɗakin da duhu. Tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon ta ji an sanya hannu an kamo ta tare da janyo ta a jikin shi. Buɗe baki tayi za ta sake ihu ta ji an rufe mata da bakin shi. Ashe Sabir ne ya dawo bata sani ba lokacin tana ɗakin Anty Aliya. Haɗa lips ɗin shi yayi da nata yana wani irin kiss, jikin Suhaima rawa yake sosai dan ta tsorata. Walƙiya aka yi wanda har haske ya watso ta window ɗin ɗakin, nan Suhaima ta ga ashe Sabir ne. Wata ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ƙwace bakinta, ɗauki filo tana buga mashi a wasa cikin kukan shagwaɓa ta ce, "Shine ka tsorata ni ko? Sai na rama ni ma." Ƙara dukan yake yana dariya ya ce, "Haba sweetie na, sai dai ki rame kuwa." Gajiya ta yi da ajiye filon tare da cewa, "Ba zan ma kwana a ɗakin ba, komawa zan yi ɗakin su ya Aliyu." Ƙoƙarin tashi take ya sake janyo ta jikin shi ya rungume tana cewa, "Ke yanzu aka ce ki je sai ki tafi?" "Eh mana, ba ma sai an ce na je ba." "Lallai baby da sauran yarinta a kanki. Sai ki tafi ki bar mijinki a nan, su ma takura musu zaki, babba da ke ki wani tafi ɗakin su." Har ta buɗe baki za ta sake magana ya sanya hannu ya share ya rufe mata baki ce, "Yauwa na ji baby." Sai lokacin ta tuno abincin rana bai ci ba saboda baccin da ya ɗauke shi, sai dab da la'asar ya tafi, kuma ya tafi masallaci bai dawo ba sai yanzu. Gashi dama a makare aka gama abincin ranar. Hannun shi ta kamo ta zaunar da shi kan kafet, sannan ta zuba mishi tuwon shinkafa miyar busasshen kuɓewa tare da man shanu, ga yajin daddawa mai daɗi a gefe. Langaɓewa yayi a baki za ta bashi, bata da yadda ta iya ta fara bashi hannunta, shi ma yana bata. Kaɗan suka iya ci, ya ɓata lokaci yana lashe 'yan yatsun nan nata, da ƙyar ya saki ta bashi tea mai lemun tsamin da ta dafa mishi ya sha. Kwashe kwanukan ta yi ta ajiye su waje ɗaya, ba damar fita kai su kicin saboda ruwan da ya ƙarfi. Rufe ƙofar ɗakin ta yi tare da sanya key, sannan ta saki labulen window. Bayan ta gama ta wuce toilet don wanke hannu, sannan ta haɗa mishi ruwan wanka. Tana tsaka da haɗa ruwan ne ya shigo cikin bathroom ɗin. Da sauri Suhaima ta juya tana ta ga Sabir ne ya cire kayan shi, sai ƙaramin towel nata ya ɗaura a ƙugun shi wanda da ƙyar ya ritsa shi. Hannu ya sa ya matsar da ita ya haɗa musu ruwan dukkan su biyun kafin ya ankara ya janyo ta jiki kamun ta ankara ya janyo ta jikin shi ya fara cire mata kaya. Za ta yi magana kenan ya girgiza mata kai, idon shi cikin nata. Sunkuyar da kanta ta yi kawai tana jin shi ya cire mata kayan nata tsaf. Bayan sun yi wankan ne suka yi brush, sannan suka fito daga bathroom ɗin. Suhaima ta shirya cikin wata doguwar riga ta bacci mai siririn hannu, cotton ce, ta shafa turare da humra, ta haɗa gashinta cikin ribbon ta yi packing ɗin shi a gefe don kada ya hana ta bacci. Sabir kuwa yana sanye da boxer ɗin shi, duk abin da yake yana bin ta da kallo, jira kawai yake ta gama shiryawa ya ji ta a jikin shi. Kasa jira ya yi ta gama shirin ya tashi ya ɗauko ta saman bed ya sauke ta tare da kashe fitilar ɗakin wanda take amfani da batir. Kafin Suhaima ta ƙara yi mishi ƙorafi ya haɗa lips ɗinsu waje ɗaya. Nan fa Suhaima ta fara kuka tana zame jikinta, ai kuwa Sabir ya rikice mata sosai. Wasu zafafan saƙonni yake tura mata wanda ya sanya Suhaima sakin jikinta ta biye mashi ba tare da ta sani ba. Wannan daren sun faranta shi, ya zame musu tamkar daren farkon su. Sabir ya nuna mata tsantsar son da yake mata, yana kuka yana roƙonta kada ta rabu da shi.
Bayan komai ya kammalu ne ta fara zumbura baki tana ƙunguni. Abin ma dariya ya bashi sosai. Nan ya biƙe da aikin rarrashi. Nan ya biƙe da aikin lallashi. Su wuce su yi wanka, suna kwanciya bacci mai daɗi ya awon gaba da su, zuciyar kowa fes da farin ciki. Ga kuma yanayin garin da ya daɗi, suna rungume da junansu suka yi bacci. To masu sauran, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu lafiya.